Ana na a kwana a tashi, Abdullahi bin Umar ya ce sai Allah ya saukar da aya ta suratul Nisa'i, aya ta 43.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
La taqrabu salata. Ana akwai karatu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. Hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗa. Kun ga yanzu an ɗauke wancan zabi, da an ba da zabi, ka gaya musu fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi ko? To giya dai akwai ɗan amfani da ake ɗan samu tun da wani kasuwancin sa kenan yana samun abin da yake ci. Wa manafi'u lin-nasi kuma akwai laifi, akwai amfani da mutane ke samu. To yanzu sai Allah ya ce la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye. Kaga an share wancan dan zabi da aka baku, yanzu babu shi. In dai sallah za ku yi to kar wani ya sha giya. Ma idan an gama sallah babu laifi kuma sai ka je ka kurba. Hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗa. Kun ga an ma faɗi daidai kimar buguwan, ku san abin da kuke faɗa. In kana da hankali yadda ka san irin kalmar da ke fita bakinka, to ya kamata kai sallah. Amma har idan lokacin sallah yayi kana faɗin magana magagi, baka iya gane me kake faɗa, to kar kai sallah. Dalilin sa kuwa hadisin da yake sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3118, yana Sunan Tirmizi hadisi na 326, yana Sunan Nasa'i da Al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, mujallal na 2 shafi na 307. Sayyiduna Ali da kansa ya ba da labarin nan, mun sha faɗa. Yace ana nan wata rana a garin Madina, sana'a lana Abdurrahman bin Auf ta'aman, sai Abdurrahman bin Auf ya shirya mana abinci, mu sahabbai. Ya shirya abinci. Abdurrahman bin Auf mai kuɗi ne daga cikin sahabban manzon Allah, mawadaci ne, to yana da halin kirki. Haka nan wani lokaci sai ya shirya abinci ya kira jama'a da talakawa a zo a ci abinci. Yana da wannan hali. Kasan akan samu irin su har wannan zamanin. Za ka ga mutum ne mawadaci wanda zai dafa abinci ya kira jama'a ciyar da su. To haka Abdurrahman bin Auf yakan yi. A zamanin Abdurrahman bin Auf sai sa aka dafa abinci, da aka dafa abinci in ji Sayyiduna Ali, fada ana sai ya kira Musa habbai muka haɗu, wasa ƙana ya shayar da mu kuma min alkhamr, bayan mun ci abincin ya kawo giya ya ba mu. To ai ba laifi, duk lokacin ba a hana shan giyan ba. Ya yi cikakken liyafa, an ci an sha. Sayyiduna Ali ya ce fa akhazatil khamru minna, ai ko giya ta kama mu sosai, na yi tatil, in ji Sayyiduna Ali. Yace a lokacin nan kowannen mu yana yayi dimimi, wa hadarati salatu, sai ga lokacin sallar magariba yayi, wato har rana ta faɗi suna abu ɗaya ana ta shan giya. Bayan rana ta faɗi lokacin sallah an kira sallah, to ai ya kamata a yi sallah kafin a watse, sallan bugaggu. Faqaddimuni, sai suka gabatar da ni suka ce to kai ne liman. Sayyiduna Ali ya ce ni kuwa na yi tatil a lokacin nan. Faqara'tu, sai na karanta kuliya. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ونحن نعبد ما تعبدون. Da dukkan su bugaggu ne suna shan giya, za a yi zalla. Mu muna bauta abin da duk kuke bauta. A abin ya kai ga haka.
To wannan yana cikin dalilin da yasa Allah ya ce to in za a sha giya nan gaba banda sallah. Ita sallah yanzu a yi ta tabbata yana cikin hankali. Kun ga dai duk da haka ba a hana ba, don an sa a lokacin an hana ba ba za su bar sha ba. To kuma saurari wani labari wanda shi kansa Sayyidina Ali abin ya faru da shi, duk da haka nan ba haramta ba. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 1979. Sayyidina Ali ya ce, asabtu sharifan ma'a Rasulillah fi magnam yawm Badr. A lokacin da aka yi yaƙin Badar na samu ganima raƙumi guda, wani raƙumi lafiyayye aka bani a bayan gama yaƙin Badar, yaƙi na farko da aka yi. To bayan na samu wannan raƙumi guda wanda a duniya duk ba abin da na mallaka banda wannan raƙumin. Wa atani Rasulullahi sharifan ukhra, sai manzon Allah kuma ya kira ni sai ya ce to ga wani raƙumi kuma na baka, wannan nawa ne, na baka kyauta. Ka Sayyidina Ali ya ce sai zan ina da raƙumai guda biyu. To lokacin an riga an dawo Madina, an yi yaƙin Badar, manzon Allah ya bashi auren Fatima, to amma ana shirin walima. To don haka Sayyidina Ali sai ya yi amfani da waɗannan raƙuma guda biyu, ya ce sai ina ta ƙoƙarin in ga cewa na tara dukiyar da zan shirya walima na aure na da Fatima ‘yar manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 1979. Fa anaqtuhuma yawman inda babi rajulin min al-ansar. Wata rana sai na taho cikin garin Madina da raƙuman nan guda biyu, na durƙusar da su a ƙofar gidan wani mutum. Mutumin yana cikin musulman Madina. Wa ana uridu an ahmila alaihima idkhiran li abi wato akwai ciyawar baba da na sara, wato ina son in ɗora ma waɗannan raƙumai zan kai wa majema, akwai majema Yahudawa a garin Madina, zan kai musu in sayar musu wannan baba ɗin da wannan kuɗi nake tarawa har dai in samu abin da zan yi walimar aurena. Wa ma iya sa'igun min Bani Qainuqa, har ma ga wani na samu wani majemi, wani Bayahudi na kabilar Banu Qainuqa, ya yadda zai sai wannan ciyawar da na abin ga. To na zo na durƙusar da waɗannan raƙumai, fa asta'inu bihi ala walimati Fatima. Yace to bayan shine wanda al-Imam an-Nawawi yake cewa wa fihi ittikhazul walima lil ursi sawa'un fi zalika min man lahu malun kasirun wa man dunahu. Wannan kissa ko wannan hadisi na Sayyidina Ali ya isa ka gane cewa walima tana da ƙarfi a sunnar Manzon Allah. Tunda Sayyidina Ali kaga baya ga cewa ya samu damar auren Fatima, amma duk da haka gashi ya sa wa kansa ɗawainiyar sai ya tara kuɗin da zai yi walimar auren. Ashe kun ga walima tana da ƙarfi, yana gwada cewa abu ne wanda ake so mutum ya yi, yana da dukiya da yawa ko a ba shi ma da wadata, komai talaucinka ana son ya zamanto kayi walima. Yace wa qad sabaqat al mas'alatu fi kitabin nikah, an yi bayanin nan wato a babin nikah a cikin littafin nasa na Sahihu Muslim. Yace wa fihi jawazul isti'ana ala al a'mal fil a'mali wal iktisab bil Yahudi. Wannan labari na Sayyidina Ali yana gwada cewa halal ne mutum yayi mu'amala na kasuwanci da cinikayya da Bayahudi. Kun ga kenan sahabbai na cuɗanya suna harka ta kasuwanci da Yahudawa, wannan musulunci bai hana ba. Manzon Allah shi kansa yana mu'amala ta kasuwanci da Yahudawa, musulunci bai hana ba. Za ka yi aiki waje guda da kafiri za ku yi, amma dai abin da ake so ka san addinin ka, shi ma ya san haddin nasa, kada wani ya shiga ma wani. Yace wa fihi jawazul ihtishash litakassubi, wannan yana gwada cewa ashe mutum ya tafi yana yanko ciyawa ya zo ya sayar wata sana'a ce mai daraja, tun daga babban sahabi ya yi ta. Sayyiduna Ali ya riƙi sana'ar zuwa ya yanki ciyawar baba ya tara saboda ya zo ya sayar, wa bai'uhu annahu la yanqusul maru'a. Da a ce wannan sana'a ta mutum ya shiga daji ya yanki ciyawa ya sayar, da a ce yana kada mutunci, da mutum kamar Sayyidina Ali bai yi wannan sana'a ba. Tun da kaga Sayyidina Ali ya yi wannan sana'a, ya gwada cewa sana'a ce mai daraja. Sai ya ce wa fihi jawazu bai'il wuqud lisawagil. Kun ga wannan ya gwada daidai ne mutum ya yi ciyawa ya saida ma arne, ko ya yi itace ya sayar ma arne, ba ruwanka mai arnan nan ya dafa da shi, ko giya ya dafa, abinci ya dafa, wannan babu ruwanka, kai dai ka san ka sayar masa da ice, wanda ko halal ne kai tsaye, tunda abin da ka sayar masa din musulunci bai haramta ma ba. Wa mu'amalatihim, wannan ya gwada halal ne ya zamanto musulmi yana mu'amala da kafiri.
Sayyiduna Ali ya ce to wa kana Rasulullahi a'tani sharifan min al-khums yawma idhin, falamma aradtu an abtani bi Fatima binti Rasulillah, sa'ilin da na yi nufin in tare da Aisha, wato bayan aure na ta tare, wa attu rajulan sawaga min Bani Qainuqa ayartahilu ma'i, sai na yi alkawari da wani Bayahudi, wanda wannan Bayahude majemi ne. Muka yi alkawari da shi akan cewa zai zo zan kawo masa baba zai saya, yartahilu ma'i fana ci bi iskirin aratu an abi'ahu min sawagin, wato amma za mu tafi da shi wurin da na ɗaura raƙumai na, wurin da ciyawan yake taya ni abin nan ɗaurawa da kuma ɗorawa da sauransu, sai in kai mishi. Muka yi wannan shiri da shi. Fa inu bihi fi walimati ursi, ya ce abin da yasa nake ta wannan ƙoƙari saboda in tara kuɗi da zan samu damar walima ta da auren Fatima. Yace fa baina ana ajma'u li sharifi mata'an min al-aktabi, to ni na tafi can ina ta shirya kayan da zan dora ma raƙumi din, wal gara'iz wal hibal da sauransu, ina shirya igiya da algararan da ake abin nan ake sawa abin nan, wato kamar siddin da zai dora ma dabban da sauransu, duk yana can yana shiryawa, shi bai sani ba. Ashe kofan gidan da ya ɗaura waɗannan raƙumai guda biyu ɗin, shi wannan mutumin a cikin gidan ana shan giya. Wa sharifa ya munaqatani ila jambi hujrati rajulin min al-ansar, wato waɗannan raƙumai na durƙusar da su ne a gefen ɗakin wani mutum daga cikin musulman Madina. Wa jama'atu hina jama'atu ma jama'atu, bayan na gama tattara abin da zan tattara, na shirya igiya da komai, ina zuwa wajen raƙumai na, fa idza sharifa ya qadij tunibat asnimatuhuma, ina zuwa sai na ga raƙumai na ba su da tozo. A'a, in duba da kyau sai na ga an yanyanke tozon. Kun san tozo na raƙumi ko? Sai ga da ya zo sai samu an fiffilla tozon raƙuman nasa guda biyu. A'a, in juya gefe, wa buqirat khawasiruhuma, sai na ga gefen cikin su an faffarke, wato raƙuman duk suna mace. Na samu gefen cikin an farke, wa ukhiza min akbadihima, har an saka hannu an yanko hantansu an tafi. Shi yana can yana shirya igiya zai kawo ya dora ma raƙumai, ashe har an gama da raƙuman. Yace falam amliku ainaya, wallahi ban iya riƙe ido na ba, sai na kama kuka kawai, in ji Sayyidina Ali, wato haushi ya kama shi sai ya fashe da kuka. Hina ra'aytu zalikal manzar minhuma, ya ce abin takaicin yamin yawa, wanda shine al-Imam an-Nawawi yake cewa abin da yasa Sayyidina Ali ya kama kuka ba wai takaicin yayi rashin waɗannan raƙumai guda biyu ba ne, a'a, abin da yasa shi kuka, ya ce hadha al-buka wal huzn alladhi asabahu sababuhu ma khafahu min taqsirihi fi haqqi Fatima radiyallahu anha. Abin da yasa Sayyidina Ali ya fashe da kuka a wannan lokaci saboda tunanin zai gaza ta wajen hidimar auren Fatima kuma ‘yar manzon Allah, wa jihaziha wal ihtimamu bi amriha, wannan zai gwada cewa ya gaza ta wajen himmantuwa da al'amarinta. Abin nufi shine duniya idan ta yana kan wanda ya auri ‘yar manzon Allah. Ku lura da kyau, idan ya daraja wannan auren to ya zama abin misali ga duniya, idan ya wulaƙanta wannan auren ya zama abin misali ga duniya. Don haka sai na Ali zan tamfar ya shiga tsaka mai wuya, ko da ba shi da hali dole ya nemi abin da zai yi ƙoƙari ga cewa ya walima don ya daraja auren nan, saboda a dalilin haka a samu damar kyautata yabo ma ita Fatima dangane da aurenta da shi, da kuma kyautata yabo gare shi. To sai gashi irin wannan abu ya auku, shine fushi ya tsananta gare shi, ya fashe da kuka. Wanda idan bai kyautata wa Fatima ba, wasu za su iya gani kamar bai ma kyautata wa manzon Allah ba ne, saboda annabi ya faɗa ya ce Fatima wata tsoka ce na jikina, duk abin da ya faranta mata rai ya faranta min, abin da ya ɓata mata rai ya ɓata min, in ji manzon Allah. To bai kamata a ce yayi wani abu da zai gwada bai kyautata mata ba ta wajen aurensa da ita. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa lam yakul li majarradi sharifaini, ba wai rasa waɗannan raƙumai ne yasa Sayyidina Ali ya fashe da kuka, min haisu kuma min mata'id duniya, ai raƙumai biyu ɗin nan wato jin daɗi ne na duniya, bal lima qaddamnahu, dan ya rasa su ba zai yi kuka ba, illa kawai wancan dalili yasa Sayyidina Ali ya fashe da kuka.
Sayyidina Ali yana kuka, yana tsaye yana kallon raƙumansa da takaici. Yace kultu, ya ce sai na ce man fa'ala haza, wane ne wanda ya mun wannan aiki? Kalu, mutane suka ga yana kallon raƙuman nan yana kuka, sai suka zo kusa da shi suka ce, ah, kana so ka san wanda ya maka haka? Sai ce eh. Ka ce fa'alahu Hamzatu bin Abdul Muttalib. Ai Hamza dan Abdul Muttalib shi ya zo ya fiffille tozon raƙuman kaɗin nan, ya farke cikin raƙuman, ya cire hantar, ya tafi. Kuma kun san Hamza baffa ne ga Sayyidina Ali shi kansa. Ina Hamza yake? Sai yake wa huwa fi hadha albayti, ai yana cikin gidan nan, gidan da ka daura raƙuman na a kofan gidan, yana nan a ciki. Fi sharbi min al-ansari, akwai wasu musulman Madina al-ansar suna nan sun haɗu suna ta shan giya. Ganiyatun fatiya, akwai kaina, akwai wata mace da tana tarera musu waƙa. Wa asabahu abin nan faqalat fi jina'iha, to lokacin da ake shan giyan nan, ita wannan matar, ka san baka raba matar banza a wajen a mashaya ko? To wannan tun farkon duniya haka yake. Akwai wata na nan mawaƙiya tana rera waƙa, suna shan giya sahabban annabi. Lokacin da suka sha giyan, suka sha giyan, ita wannan mawaƙiyan sai ta ce ala ya Hamza li shurfin nuwa, ya kai Hamza, ai ga wasu raƙumai nan a waje masu manyan tozo, ina ma ka je da takobinka ka fille su. Tana masa waƙa tana kirara shi, shine Hamza kawai sai zare takobi ya fita, bai ma san raƙuman waye ba, yana zuwa ya fille tozon waɗannan. Kaga kenan mawaƙi ba ƙaramin fitina ne ba ne. Ga hitinar waƙa, ga ya hada da na giya. Wa baqara khawasirahuma, yana zuwa ya huda raƙuman, fa akhadha min akbadihima, ya yanki hantan, ya zo jefar a gaban ta, ya ce a je a gasa, ya zauna ya yi mirsisi. Ka san ya bugu tilis. Sai da na Ali ya ce na buɗe kyauran nan na ga ga Hamza nan a zaune, ga takobin nan, ga hantar yayan ku, ba shakka ya jefa ma ita wannan abin nan mawaƙiyar. Sai na Ali ya ce na rasa me zan yi, gashi babba na ne. Fantalakta, sai na tafi, hatta adkhula ala rasulillah, har dai na shigo ga manzon Allah, na samu annabi yana zaune. Yana zuwa da gani na, wa inda hu Zaid bin Harisa, na taras da akwai Zaid dan Harisa yana zaune kusa da manzon Allah. Ba Zaid bin Sabit da muka faɗa ba, akwai Zaid bin Harisa wanda ya girma a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce fa Arafa rasulullahi fi wajhi alladhi laqitu, da ganin fuska na manzon Allah sai ya ga alama na taho raina a ɓaci. Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce malaka, me yasa ne ka? Qultu, sai nace ya rasulullah, wallahi ma ra'aytuka al-yawmi qad, ban taba ganin ta'addanci irin na yau ba. A da Hamzatu ala naqatayya, raƙumai na guda biyu ɗin nan, da wanda na samu a yaƙin Badar da wanda ka bani. Manzon Allah ya ce Hamza ya tafi yayi ta'addanci ma waɗannan raƙumai, fajtubba asnimatahuma, ya yanke tozonsu, wa baqara khawasirahuma, ya huda cikin raƙuman, ya ciro hanta ya jefa mawaƙiya. Sayyidina Ali yana faɗa ya ce wa haza wa ha huwa za fi baitin ma'ahu sharbun, gashi can a wani gida tare da mashaya, ana nan ana ta shan giya kawai. Kala ya ce fada a Rasulullahi bi ridaihi, sai manzon Allah ya ce a kawo mar mayafinsa. Fartadahu, sai manzon Allah ya yafa mayafin. Sun man talaka yamshi, ya kama tafiya. Wa wattaba'tuhu ana wa Zaid ibn Harisa, da ni da Zaid dan Harisa muka bi manzon Allah. Muna tafiya, wanda wannan yana gwada muku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai fita yakan saka kaya waɗanda za su ƙara daraja shi a cikin jama'a. Ashe kenan ya kamata ya zamanto kayan da zaka fita cikin jama'a ya ɗan bambanta da kayan da kake zama da shi a cikin gida. Yana da kyau mutum ya zama yana da wani kaya na musamman da zai riƙa fita cikin jama'a saboda tsare mutuncinsa. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana tafe da shi da Zaidu ga Sayyiduna Ali. Hatta ja'a al-bab allazi fihi Hamza, har da ya zo ƙofar gidan da Hamza yake ciki. Fasta azana, manzon Allah ya nemi izini, fa azinu lahu, suka yi masa izini ya shiga. Kun ga manzon Allah ya shiga inda ake shan giya, kaga kuwa hankalinsa dole zai tashi. Fa idahum sharbun, sai gaye sun bugu tilis mutanen sahabbansa.
Fatafika Rasulullah ya lumu Hamza, manzon Allah yana shiga ya kama yi Hamza faɗa, dan me za ka yi kaza? Kun ga Hamza a babban manzon Allah ne. Don menene za ka yi kaza, za ka yi haka, don me za ka yi kaza? Yana sai masa faɗa. Fa idza Hamzatu muhmarratun aynahu, sai ga Hamza idanunsa sun kada sun yi ja. Fa nazara Hamzatu ila Rasulillahi, Hamza ya dubi Annabi daga ƙasa, thumma sa'ada nazara ila rukubatihi, ya kalle shi a hankali zuwa tsakiya har da ya kai sama. Sannan ya kallo Annabi daga sama yana bin sa zuwa tsakiya har dai ƙasa. Kaga alamar dai bai cikin hankalinsa. Hamza ke yi wa manzon Allah irin wannan kallo, sai Annabi da yana kallon ikon Allah, to gashi na cikin mashaya. Da ya gama kallon Annabi, sannan sai ya miƙe tsaye, sai ya ce wa hal antum illa abidul li abi, wai dukkan ku da kuka zo yana ce bayin babana ne, me ya kawo ku? Yake gaya wa manzon Allah fa, kun ga maganar ba ta mai hankali ba ce. Wa hal antum illa abidul li abi, dukkan kuɗin nan ba bayin babana ba ne, me ya kawo ku nan, kun zo ku gaya min magana. Fa Arafa Rasulullah annahu samilun, manzon Allah sai ya gane lalle bai cikin hankalinsa. Annabi sai ya gane lalle wannan bigiran ma bai dace da shi ba. Fa nakasa Rasulullahi ala akibaihi alqahqara, manzon Allah bai ma juya ba, da baya ya fita saboda hankalinsa ya tashi, ya ce ashe sha'anin giya ya kai haka. To Sayyidina Ali ya tafi ya gaya wa Annabi ko a sama masa sauƙi. Ko da shike bayan Hamza ya dawo hayyacinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa sai ya biya, kuma ya biya din. Sai da ya biya Sayyidina Ali waɗannan raƙumai guda biyu. Wannan labari ne mai tsawo. To a taƙaice dai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, kafin ya isa gida suka rabu da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya tafi ya kama tafiya gida, ya ce to kaga karar da ya kai dai ba a cimma nasara ba. Yana cikin tafiya shine yake faɗa da kansa, ya ce dalilin wannan ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya na haramta giya baki dai. Kaga wancan kisa shi da kansa ya sha giya ya yi limanci, sannan kuma ga irin abin da ya faru da shi. To akwai misalai da yawa, ka duba Sahihu Muslim a mujallar na 13, juz'i na 13 daga shafi na 120. Musamman al-Imam Nawawi, al-Imam Muslim kai ya ware babi guda saboda bayani game da dalilai da suka sa Allah ya haramta shan giya. Wannan kaɗan kenan.